Fasaha. Rana da ta fito hannu baya iya tarewa, sirrin su Media su kaɗai ake ganewa, tunda sun iya jama'a suna yabawa, duk da sun jima sunan su yi daɗewa. Sirrin su Media, jama'ar gari ku kalla, tauraruwar gabas ita ce anan ta ɓalla. Yarda sun kware, ma'aikatan su ba kasala, fasaha da kirkira sirrin su za ku kalla, labari da dumi-dumi sirrin su za ku nema, kayatattun fina-finai sirrin su za ku nema, barkwanci da nishaɗi a sirrin su za ku sama, waƙoƙi da wasanni a sirrin su mun aje ma, hirar fitattun mutane a can ne za ku sama, rahoto na musamman sirrin su za ku nema, ko ilmantarwa sirrin su za ku nema, littafin Hausa sirrin su za ku nema.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media. Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sirrinsu Media sun wuce gaban turare, sun zaga nahiya, sun shige sahun ƙwararre. Sirrinsu Media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka, an gan ku har maraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrinsu Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki sirrinsu muke ta kalla. Ingancin su na sirri, ku zo ba ku yin nadama. Kane wadda dumadumin su labarin za ku sama. Siyasa a yau a sirrinsu za ku sama. Gari ya waye a sirrinsu za ku sama. Daga kun shigo sirrinsu ba na dama.
Sunana Nafisat Salisu daga kamfanin Sirrinsu Media.
Sunana Maryam Muhammad Adam, wadda aka fi sani da ɗan garin nan. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Sunana Zulayat Ibrahim daga kamfanin Sirrinsu Media.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha sirrinsu Media.
Za su san su ji sunanka da kuma matsayin.
To, sunana Alhaji Hassan Ibrahim Tsamiya Babba Gezawa, Local Government Commander, Vigilant Group a Neighborhood Watch Vigilant Security Group. To, saboda haka wannan shine sunana.
Sirrinsu, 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 sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma zo ku ji labari zan mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha sirrinsu Media.
Salamu alaikum, ni dai mun miƙa kukanmu ga gurin wannan gwamna ya taimaka mana don girman Allah. Mu dai mu samu abin da za mu kai ƙofar bakinmu, ga 'ya'ya muna da su, ga iyayenmu, kuma mun fito neman sadakan ma ba mu samu ba, tunda an hana mu neman abincin. Mu muke nema da ƙarfinmu daman, kuma yanzu an hana mu. A taimaka a mu mu fita mu nema da ƙarfinmu. Don Allah daga wannan a ƙyale mu mu saki, don Allah don Annabi a taimaka mana, gwamnan Kano mai adalci.
To ranki ya daɗe, kina ta cewa a taimaka a na wannan.
Yo, wannan cuta babu ita a can dai inda take tana can, amma a nan dai Kano babu ita. Na faɗa, ban taɓa ganin mai ita ba kuma ba zan gan ba.
Babu ita wannan cuta, babu ita ko kaɗan, babu ita, ƙarya ne.
Assalamu alaikum, ni ce Hajara. Muna neman taimako gurin Allah, muna neman taimako gurin gwamnati. Mazajen mu Allah ya yi musu rasuwa, sun rasu. He mun fita mun nemo abin da za mu ba marayunmu, ga gidan haya, ga zafi kala-kala. Hanyar da za mu fita mu nema, an ce ba za mu fita ba. Tafiyar ƙasa ma ta ishi al'umma a wannan hanya. To muna neman taimako daga wannan, don Allah don Annabi a yanke wannan hukunci da aka yi mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun roki mai girman gwamna ya taimaka ya sake mu. Ya taimaka ya sake mu. The sufferness is too much. We beg you to please help us. Help us. We know it's not easy, but there is no food to eat. Our children are suffering. Our husband, no place to go, no work, nothing, nothing for us. The sufferness is too much, and we heard that this coronavirus is not in Kano, and we even pray that it will not be in Kano, inshallah. We are not going to know anything that they call coronavirus in Kano. Inshallah, we are not going to know it in Kano. And due to what I heard about the symptoms, that it doesn't want heat and sun, and we are in the period here in Kano now, and I believe that even though it's in Kano, even though if somebody have it now in Kano, if the person go out, inshallah, if this sun that is eating us beats the person, I believe that the virus is going to die on the person's body. That is my belief. Please, Governor, please help us. We are suffering. The suffer is too much. Please and please, please, we beg you.
Tafiya da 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 yanzu.
Eh, gaskiya da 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 yanzu, a yanzu dai sai dai mu ce kawai sai godiya ga Allah, saboda an riga an buɗe mana kasuwa, amma ba buɗe shauran 'yan kasuwa ba, wanda naman nan sai an siya, su ma an kai su shauran kasuwanni, sannan za su siyar, sannan mu ma mu samu kasuwa. Wallahi yanzu kawai dai muna zama ne, sai dai mu ce mun gode wa Allah, ya fi ba abu ba, amma muna fatan Allah ya kawo lokacin da za a buɗe duka shauran kasuwanni, yadda za mu ci gaba da walwala gaba ɗaya.
Irin kira za ka yi ga gwamnati kasancewar an buɗe wannan kasuwa kuma ba a buɗe sauran kasuwa ba, ga masallatai ma da ba a buɗe?
To alhamdulillah, wannan kin tambaya daidai gabar da ya kamata a ce na bada amsa. Ba abin da ya fi dacewa da muke da buƙatar gwamnati ta buɗe mana illa ta buɗe mana masallatai, mu ci gaba da yin sallolin Juma'a, sannan a buɗe mutane kasuwanci, saboda ko wanda sai ya fito, ranar da ya fito zai samu abin da zai ci. In bai fito ba, ba zai taɓa samu abin da zai ci ba. Da haka muna kira ga gwamnati da ta taimaka, ta dubi Allah, ta dubi Muhammadu Rasulullahi, ta buɗe mana kasuwanci, mu ci gaba da kasuwancin mu.
Wane irin ƙalubale kuke fuskanta wajen fitowar ku daga gida zuwa wannan kasuwa, kasancewar akwai jami'an tsaro a hanya?
Eh, gaskiya muna haɗuwa da su, sai dai amma muna ɗan samun sassauci, kasancewar mu mahauta ne. In mun fito suna tambayar mu mecece shaidar mu, muna nuna musu, sai su ƙyale mu wuce. Shine kawai.
Dai kuna da ID card ko in ce permit?
Eh, muna da permit da ID card, gaskiya ne.
Irin kira za ka yi ga gwamnati kasancewar an buɗe wannan kasuwa ta mahauta, sauran kasuwanni ba a buɗe ba da masallatai?
Eh to, alhamdulillahi, babu abin da za mu ce tunda dai mun samu an buɗe mana wannan kasuwa, amma kuma buɗe kasuwar dai tamkar tana kulle ne, tunda a bisa ciniki kashi uku wanda muke a baya, yanzu kashi ɗaya ma ba ma iya yin sa. Tamkar dai muna zaune a gidan ne, saboda sakamakon abokan mu'amala ba su da damar da za su zo, waɗanda suke ƙauyuka da waɗanda suke cikin garin ma ɗaiɗaiku ba su da damar zuwa. In mun yanka ma, an yanka naman ma gashi nan a zuba dai a ajiye, sai dai abin da Allah ya kawo.
Kana nufin dai yanzu ba kwastomomi?
Gaskiya ba kamar da ba. Sunan dai kawai an buɗe ne, tana buɗe, amma ciniki baya gudana kamar baya, fi sabilillahi.
Kasancewar an sa wannan doka, kaga da akwai tazara tsakaninka da kwastoma. Shin kuna gudanar da wannan doka ko kuma dai ana ɗan wannan?
A doka muna binta. Sakamakon dan mu ba mu fara zuwa nan ba ma, sai da aka ba mu damar cewa an buɗe mana kasuwa mu zo, sannan muke fitowa muke zuwa. Yawwa.
To me za ka iya cewa game da masallatan da aka buɗe?
Eh, fi sabilillahi muna kira ga gwamnati ta duba Allah, ta duba manzon Allah, saboda shi masallaci shine inda dukkanin wata musiba idan ta samu mutum ma za ka je ka gaya wa Ubangiji, Ubangiji ya sama maka afuwa. Don haka muna roƙo da gwamnati ta duba masallaci yana da muhimmanci, saboda ɗaki ne guda na Ubangiji.
Waje ne wanda za a je a roƙi Allah, Allah kuma ya kawo sauƙi a bisa dukkanin musifar da ta damu al'umma.
Sunana Zahare. Nama, sai da nama. A Abbatuwa. Mu gwamnati yanzu ya dai mu ce mata alhamdulillahi. Abinda ta mana, Allah ya saka mana da alheri. Yan Abbatuwa muna godiya, sarkin ba ma muna masa godiya. Duk wanda yake da wannan lamari a cikin wannan abu, mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya sa ya wanye da duniya lafiya. Kuma Allah ya saka muku da alheri. Ba kasuwanci nama dai kawai, ina sai da nama, ina sai da ganda. Kuma anguwar mu suna zuwa mai ba laifi, muna samu abin da ya Allah hore mana, muna samu. Ba kamar da ba, amma dai alhamdulillah, mun gode Allah.
Salamu alaikum. Muna wa Allah godiya tabaraka ta'ala da ya kawo wannan wata mai albarka, wato shine watan azumin watan Ramadan. Sannan muna godewa shugabanmu, sarkinmu na mahauta, Dr. Isiyaku Ali Muri, da ya umarci gwamnatin jihar Kano ta ba mu damar cewar mu fito mu sana'o'inmu, da yake mu ma muna ɗaya daga cikin nau'in abinci da ake amfani da shi a cikin nan jihar Kano. Sannan muna kowa da kowa godiya. Sannan muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya warware dukkanin wannan matsaloli suka zama 'yan Najeriya baki ɗaya. Sannan wannan cuta ta addabi mutane a duniya, Ubangiji Allah ya kama na ƙarshen ta. Mu da muke lafiyar, Allah ba mu lafiya, zama lafiya. Yan uwanmu musulmi da waɗanda muke tare da su waɗanda ba su da wannan lafiya, Ubangiji Allah ba su lafiya. Na gode, na gode.
Daga ƙarshe za mu so mu ji sunanka.
Da ƙarshe sunana Abdullahi Sani Abdullahi, wanda ake lakabi da Abdullahi Mai Angil. Ni mahauci ne. Aiki fawa ita ce aiki na a nan kasuwar Abatuwa ta Kano. Kasuwancin mu ala kulli halin kullum gudanawa yake alaji. Muna yi Allah godiya, muna yi Allah godiya. Allah ya saka da alheri.
Aisha Musa, sai da nama a kasuwa Abbatuwa. A akwai bambanci, cinikin ma ba irin na da ba ne. Eh to, tunda wannan abu da ya fare mu, sai dai in ce Allah isa waƙa, Allah ka kuma ka ji kan iyayenmu da gafara. Eh, amma ba sosai ba, ba irin da ba. Eh to, ina roƙon Allah ta taimaka talakawa, in wani ina da shi, wani ba shi da shi.
Sirrinsu, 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 sirrinsu media ya zaga nahiya, kuma zo ku ji labari zan mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ah, sirrinsu media.
Sirrinsu Media.
Duniyar fasaha.
Matar da ba ta haihuwa. Ni maganin abin. Likitan ma'aurata ne ni. Daga birnin Faransa, la Corseller zai an gaza kwamsa ce fale berju per boisibu c'est ça.
Sannu likita.
Yawwa.
Dama dai ina da matsala ne.
Menene matsalar ki? Faɗe faɗe ni ta miki maganin ta yanzu. Ah, likitan ma'aurata.
Salamu alaikum. Baba. Salamu alaikum baba. Baba. Ha, to ko dai fita ta yi.
To da lafiya. Lafiya. Kike mun irin wannan. Ina kina buga mun ƙofa. Kamar wanda za ki koma daga ki sha nono.
Jarababbiya kuma baba. Na shigo gida ba kuwa, na yi magana ba amsa ba, shine na ce bari na gani ko lafiya.
Lafiya kalau, kaya nake canzawa.
Amma kuma babu dan kina canza kaya sai ki garke ma ƙofa haka.
Ba zan garka ma ƙofa ba. Kuma yanzu da abu da na bar ƙofa ai tsirara za ki da ni ko.
Fulani.
Na?
Ce yau akwai bikin yan nono kenan.
Sosai ma kuwa.
Allah.
Kwarai da gaske, ba dai nono bane, ka samu nono gidan shi ka zo.
Ka shiru ka jama'a su ji.
Kai kai, Allah Allah, saurara da Allah.
To, dan gidan yar iya.
Ke me hada ki da wannan ajawuna?
Kai ne likitan ma'aurata?
Ni ne.
To, ka san wani abu? Ni na fito dama a ƙyale ni da ki. Wata rana zan je in kai wa wani ya yi shuka nan mu samu wannan rututu. Shuka ta fito rututu.
Wallahi in kin isa shege ne.
A kai dago zai.
Ana Allah hana nuna miki hankali.
Mu shiga.
Rashin hankali yana nuna miki.
Mu shiga ciki.
Wanda mu je ka auna ta.
Kaga makocina da yake bi wani ya yi noma ya fi lafce gidan. Ni faɗin ya hau katanga ta sai na san ya hau. Haka ake rayuwa. Salamu alaikum uwar bacci. Dan gidan kasa. Dale mi ko mun buta.
Na wannan bai wallahi. Rakiya! Rakiya, kira ina ne? To, isauri kin san ni ne kin san sharp sharp ne ni.
Mai gida.
Ya da tsakar rana haka zaki zo ki fada wa ɗaki?
Dan ji kamar ba na jin daɗi ne kuma sai bacci ya ɗauke.
To kuma sai ki rufe ɗaki gaba ɗaya? Wannan keken nan nawa ne?
Au, na ma shiga zan kwanta sai na ji yaro yana sallama. Da na leƙo kuma sai na ga likitan ma'aurata. Sai ya ce wai a baka keken, ya baka shi kyau.
Wannan keken fa yadda kika san sabon Mercedes haka yake san zuciya cikin nan yanzu ko mutum aka ban kyauta aka san inda ake sai da shi ba sai na sayar ba.
Kasuwa aka kai shi ka siyar?
Ah, to me zan yi? Allah ya aure da mara kwabo.
Ya tafi da shi, cewa na kai ka kawo masa kyauta. Ta to haura katanga.
Eh, haka da.
Dire ta bayan gida.